Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Takari kashi na 32 takari. Shin koma mina na Anti Fadima? Fadima am haƙuri za mu yi kawai tunda har Allah ya maido mana da ke gida lahiya. Shin me rage kuma? A littafi da ya gabata, wato kashi na 31 inda muka kwana kenan, a halin yanzu cikin kashi na 32 zan ci gaba da labarin cikin littafin da ya samu rubutawa daga Zainab Idris Makawa, yayin da ni kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi. Me ya rage kuma? Duk uban da ka magana shi tai shi tai shi ya jiyo. Shi annam shi kenan shi annam. Da sauri dukansu suka ce shi kenan mana, sai su yi ta yi. Ko yanzu da suka tururuwan tahowa inda kike da sunan barka suka zo yi miki, to ƙarya ne kawai, ba haka ba ne. Barka da sauka lahiya, wallahi duk ƙarya ne suka yi. Da ijiyan ganau na gasan da Tumba ka nuna ma Dije waggaɗiyan da kun ka taho da ita. To me suka nuhi da hakan, Hafsi? Abadan Allah. Hafsi ta ce su dai sun ka sani wallahi, dawowar mutum shikenan dahuwar mutum mai kosai. Ina jin su amma dai ban ce musu komai ba, shiru kawai ne a daidai lokacin. Ina nazarin yaya za su fassara wannan cikin da ke jikina a yanzu, saboda gashi daga irin halin da na ga mutanen ƙauyen nan na da shi daga da gulma, tunda dai daga saukar Aisha a matsayin ɗiyata suka fara. Yaushe har ma na bar garin nan da zan iya haihuwar kamar Aisha mai shekara 9? Duka duka shekara na 8 rabona da ƙasar. Shiru kawai ne, ban ƙara cewa komai ba. Wannan ko hakan ta kasance mana mara misaltuwa wannan rana a gare ni, domin duk abin da nake yi tamkar a mafarki nake gani. Wai yau ne ce a gaban mahaifiyata da 'yan uwana kuma a ƙasata ta haihuwa. Babu fargaba ko shakkun korar kare da ake cewa ake wa mutane saboda rashin galihu in ba don taimakon da na samu a gun Sharif ba. Gabana ne ya faɗi saboda tunowa da na yi da zancen Sharif. Tun da na iso a yanzu na tuno da Sharif, saboda farin cikin da na yi na kasance a ciki ne na manta. Mun kusa raba dare muna hira da yan uwana da mahaifiyarmu. Bacci ne ya ƙaurace wa idonmu domin murna na wannan rana. Suna ban labarin abin da ya faru bayan tafiyata. Dariya muka yi ta yi, sai da inna ne kawai ta yi musu maganar cewa su bari su tai su kwanta, ni ma in kwanta in huta saboda ina tare da gajiya a jikina. Gobe da maraice tunda ina garin ma ci gaba rana ce. Mariya ce ta gyara mini inda zan kwanta, wai saman gado in saman gadon inna tare da Aisha. Na ce na san cewa ba zan ji daɗin kwanciya haka ba saboda ƙarancin gadon ɗin, don haka na ɗan na wayance da cewa zan kwanta a ƙasa kusa da innata. Yau ke Mariya ki je ku kwanta da Aisha kawai. Wannan rana a kusa da mahaifiyata na kwanta, ita Hafsi kuwa suka sa ni a tsakiya ita da Hafsi, saboda mijin Hafsi ya barta ta kwana a gida yau don murna. Hakan kuwa muka gwamutsu dukanmu a cikin ƙaramin ɗakin nan na laka. Duk yadda nake a gaje, hakan bai hana ni damar yin bacci a wannan dare ba. Juyi nake saboda tunani da farin ciki. Yau ne ce ɗakin innata kaman a mafarki. Ban daɗe ba da fara bacci na ji an fara kiran sallar asuba. Saboda sabawar da na yi da zuwa yin sallar asuba a masallaci yasa na kasa komawa bacci. Na yi tsam daga kwanciyar da na yi da niyyar zuwa ɗauro alwala don na zo na yi nafila, sai na ga ashe inna har ta riga mu tashi, saboda a zaune na ganta da tasbihi, mai tana tasbihi. A zuciyata na ce Allah sarki innata, ashe tana nan da wannan ibadan nata da na sani. Lokacin da na idar da sallah ban da lazimi ba abin da nake har ƙarfe 7 na safe kafin na miƙe tsaye, inda na fita waje, inda na tarar da inna da Hafsi suna ƙoƙarin dama koko da kuma zuba ruwa a cikin wani flax domin shan ti. Ƙoƙarin zama ne don gaida inna, inda Hafsi na ji muryar Hafsi, muryar inna na faɗin, Fadima, me kika fito yi yanzu da wuri haka? Ki koma kawai ki yi baccinki, kin fasan cewa kanki zai iya yi miki ciwo. Na ce inna, na so na ƙara yin bacci, sai dai kuma ba zai yiwu in gan ku a waje kuna aiki ina kwance ba. Wani hamma ne ya zo min, na ƙarisa zance na dai na yi hamma. Da sauri inna ta ce ki tashi ki je ki kwanta ki huta, kin ji ko? Ke kin san doguwar tafiyar da kika yi ko?
Hutawa kike da buƙata. Babu musu na je, don gaskiya a gajiye nake. A nitse ne na koma ɗaki, na samu wuri guda na kwanta kafin wani lokaci bacci ya ɗauke mai nauyi. Bacci da na yi ya fi na minti 35. Ina cikin baccin ne lokacin na dinga jin kamar ana kiran sunana. Na tashi, Kawu Salihu ne tare da mai gari suka shigo har cikin gida don yi min barka da zuwa, tare da wasu dattijan gari kusan mutum 10. Daga ganin su kasan tun da suka tafi masallaci daga wurin ba su koma gida ba. Aho yar kulu, aho yar kulu, aho aho yar kulu, barka dai da wagga arzikin kin jiya. Ashe Fadima an dawo gida. Ta ce, awo ranka shi daɗe. Sabbana ne Allah, sabbana ne kai, Allah ya yi dawowarta. Sannu da arziki kin ji wagga ɗiya, Allah ya miki albarka, Allah ya yi mata arziki tun da ya maido mana da ita gida lahiya. A daidai lokacin da na fito cikin doguwar riga da na zira a jikina, cikin ladabi na durƙusa na gaida su, kusan bakin su suka haɗa suna faɗin, ungwayya a gaishe ki, ki jiya, barka da arziki kin ji Fadima ho taho, kin taho lahiya, yaya kin ka baro su a can? Ina ta karɓawa ina faɗin lafiya lau, na same ku lafiya. Wannan ya leko ce min Fadima ho, mai gari ce min Fadima, ashe Saudiya an ka tai da ke. Sai daga baya muka jiya duk mun shiga cikin wani hali kin bata. Allah da Annabi sun yi gaskiya wallahi. Komai idan ka bar wa Allah, insha Allahu zaka ga sakayya mai matuƙar kyau. Ke ga ashe duk hankalinmu a tashi, ashe ke na nan gajiya ta tahi da ke. Sai daga baya ne mun ka jiya cewa kina Saudiya gurin Alhaji Ayuba da kin muka jiya kina Saudiya. Mun ji bayani gurin Alhaji Ayuba da kinka ba da sako ya kawo wa tsohuwanki. Sannu kin jiya, sannu da shan wagga duniya. Yar kulho a gaishe ki, barka da wagga arziki. An yi arziki kan, in ji sauran 'yan tawagar hakimi da sauran mutane suka faɗi haka. Da maganar da suke yi kuwa ina tsugunne a gefe, na dukar da kaina cike da ladabi da biyayya. Ba su ɗauki dogon lokaci ba suka mana sallama suka tafi. Na shige ɗaki na baɗe, na buɗe jaka, na fiddo musu da tasbaha da turare masu ƙamshi dukansu, na basu jallabiyar maza mai kyau na baiwa mai gari. Mariya ce ta sheƙa da gudu ta kai musu saboda sun ɗan yi nisa da gidanmu ko. Abin karin kumallo aka dinga aikowa da shi daga gidajen yan uwa zuwa gidanmu, abin arziki kuwa kamar menene. Nan kuwa dai koko da ƙosai, sai tuwon shinkafa da aka yi da miya da nama a ciki. Wata sabuwar zance kuma da ya fara bullowa shine duk inda inna ta duk da inna ta yi bayani cewa duk inda zance je ina da ciki a jikina, amma sai da Tumba makwabciyarmu ta gane cewa akwai ciki a jikina, don ko inna bata fahimci haka ba saboda tsabar gulma. Yaushe ma Tumba ta shigo gidanmu da wai har ma take taya mu karɓan yan zuwa mini barka da dawowa? Maimakon ta faɗa wa inna kai tsaye, sai kawai ta wuce da gulma zance gidan Dijan Yabo. A'a Tumba, a tahe ke ce a tahe yanzu da wagga uban rana ni ta ke dai Dije am. Kuɗin adashen ki na taho in kawo miki nawa zubin. Aiko sau biyu ina aikawa inda kike an ka ce mini wai kin tayi unguwa. Shin bara ke dai ki ji Dije, ina can inda wagga baƙuwa ta Makka ta dawo ina ƙare mata kallon mamaki. Shin me abin mamaki kuma? Dije ta ce, gani bari kawai ke dai Tumba, inda zancen nan yake ya mace ta yawon duniya ta dawo gida lahiya lumi, kin taɓa jin haka? Ba zai yiwu ba. Babu inda ya mace za ta yawon duniya ta dawo lahiya lumi. Shin a'a, ɗiyan da ta taho da ita tsawon wagga shekaru a ce wai ta dawo gida lahiya? Walle ƙarya ta. Ke wagga ɗiya da ta taho da ita, ‘yar ɗiyan Larabawan fa, ‘yar ɗiyan Larabawan can ne. Sai kuma ta ɗan yi shiru, ta fara ta fito da goro da ke gefen zaninta ta ɓalla tana tauna. Ta ɗan matso kusa da inda Dije take ta zaune tana gyara ɗaurin da take yi, ta ɗan tausasa murya cikin taushi ta ce, wai ko kin san Fadima ciki a gare ta? Ke Tumba, bari wagga maganar dan Allah dai, wani irin ciki kuma? Dan ke ga ta ɗan yi mugun jiki ta yi kyau. Babu ƙarya cikin wagga magana ta DJ am, uwar ɗiyan ma bata san da wagga zancen ba da nika faɗa miki, don kuwa Haka ko wasu Shatu ma duk ba su sani ba. Suna ta cewa wai Fadima ta yi kyau, sai cewa ta yi kyau, ga wani shekarunta da wani girma yanzu. Shi yasa ciki ne kawai, ba wani abu ba. Dije ta ce, ke Tumba, shin a'a, ya aka yi kika gane ciki a gare ta? Wallahi Tumba, ki bar boni. Wayyo Allah, haka zancen yake. Maganan gaskiya kan dai wannan zancen ni ba na gane ta yadda na muku bayani ba. To shikenan dai tun ba ke dai kin bune da wannan zancen naki, in aka kama ki da wannan magana ko. To DJ, ai gaskiya ne. Shikenan, shin ban san ciki ba ne DJ am? Dan gudun wagga irin tuhuma yasa sai da na bincika da kyau tukunna. Sadda aka kawo mata tuwo, ashe an zuba man shanu a ciki, sai da ta amaye duk abin da ta ci. Ni da kaina ni bata ɗan goro ta tamna. Salati Dije ta yi ta ce, tabbas tun bake kin san ciki walla. Yanzu wagga ɗiya dama yawon balaguron nan na ya kai ta can ƙasa mai tsarki. Ke dai Dije an bari kawai, yanzu zuwa ni kai duk yan tarkacen tsaraban da aka bani mai suwa ni kai, dan wallahi ban san kayan zina. Wannan maganar ta Tumba ita ce ta bazu a cikin ƙauye cewa yawon bin maza na yi a Saudiya na dawo da cikin shege, har da ɗiyar shege ma na zo da ita gida. Hafsi ne ta fara jin labari gun mijinta, bai ɓoye mata ba abin da ake faɗi game da ni cikin gari. Da dukun dukun safiya ta shigo gidanmu da misalin 12 na rana. Kai, ƙarfe 12 na rana. Ina zaune tare da inna, ina ba ta labarin zaman da na yi a Kano, inda Mariya tana bakin murhu tana ma inna girki. Ganin da muka yi mata cikin tashin hankali ya sa muka fito da sauri baki ɗaya, da rikicewa muke tambayar ta lafiya. A ruɗe muke dukanmu. Cikin kuka take nuna ni da ɗan yatsa ta ce, shin Fadima, wagga batu da muka jiya a gari, shin ko gaskiya ne? Inna ta ce, me kuma kika jiya shin? Fadima wai ciki ta taho da shi, kuma wai wagga ɗiya ta ce, tana mai nuna Aisha da ke zaune tana wasa da ƙasa gefe guda. Kan inna ta yi magana, Mariya ta saba zancen da cewa, yau ku ji min wani zance. Duniya a duniya ta rungumo, ba ciki ba ta taho da shi, sai me? Ban yi magana ba, na koma ɗaki na zauna ina jin hawaye na zubo mini masu zafi. Ba komai ya sa ni hawaye ba sai sanin da na cewa tabbas cikin da ke jikina za a sheganta min shi a bakin mutane a cikin garin nan. Hafsi ne ta ci gaba da faɗin, Fadima, da ma kin daina sa kanki a cikin damuwa, kin san halin mutanen ga sarai da sa ido. Ta ya za a yi ki taho da ciki cikin wagga gari? Nan suka shigo su uku lokaci guda. Ganin da suka yi min ina kuka yasa suka yi shiru. Daidai lokacin da inna ta yi ƙarfin hali ta ce, shin Fadima, da gaskiya ne ciki a gare ki? Ban ba ta amsa ba sai kukan da na ci gaba da yi, wi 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 wi. Shin inna, ko ma dai menene, tunda Allah ya sa ta dawo gida lafiya, haƙuri za a yi da shi ko? To me baki da bakin faɗa mana ne tunda kika taho? Ai sai ki gaya mana mu san abin yi ko. A hankali na ɗaga kai na kalli Hafsu na ce mata, ni ba cikin shege ne ba, cikina na da ubansa na halak. Kenan akwai cikin da gaskiya? Akwai ciki waggaɗiya kuma ba me za mu yi a cikin wannan garin shin? Daga haka ban ce musu komai ba, na shiru. Maganar Hafsu ne ya fara ƙona mini rai. Mariya ta ce, oho, shi na sun ka taho da murna wai tsaraba an ka basu. Oho, sun yi wa kansu, sun dawo da tsaraban kenan. Su suka yi wa kansu, sun dai ji kunya. Shigowar Abdul ne ya sa su yin shiru ga zancen su. Ya zauna ya fara cewa, Mariya yanzu ya gama faɗa da wasu yara, wai sun ce mai yar uwar shi ta dawo daga yawon karuwanci da a Saudiya da yar shegiya da cikin shege. Hala me kace musu? In ji Mariya. Hafsu ne ta tare zancen da cewa, to me zai cewa tunda ba ƙarya na sun ka haɗi ba, maganar su dutse ne. Wai me ke damun ki ne Hafsi? Da wanne za mu ji, da zancen ki ko da na mutane? In ji innar mu kenan da take wa Hafsi magana. Fushi ta yi ba tare da ta mana sallama ba ta bar gidan cikin fushi da ɓacin rai. Kallon mamaki muka bi ta da shi. Mariya ta ce, yanzu haka muna haukan muna cikin gida sun zo suna nan suna ta magana. Yanzu haka mahaukatan gidansu ne suka zugo ta, ita kuwa ta taho tana yi wa mutane bore. Farko kenan cikin littafin Takari Takari, kashi na 32, Zainab Idris Makawa ta rubuto. To alhamdulillah, wannan takaitacce kenan.
A can ƙasar Saudiyya kuwa, Amal sai ta fara gane cewa bana gidan ɗin, hankalinta ya fara tashi. Gidan Salimar suka fara zuwa suka bincika, inda ta nuna musu cewa ita ma ta ji ni shiru ne yasa take ƙoƙarin bare ta zo ta san ta zo ta dubo ni don ta bincika. Hankalinsu ya tashi matuƙa saboda rashin sanin halin da Fadima take ciki. Maman Umar ne ta nuna musu cewa Fadima ta wuce da Aisha ba tare da saninta ba. Don haka Salim kanshi ya shiga zafi, da kanshi ya tafi garin Makka domin ya duba ko mun tafi can ne. Zuwa garin Makka yayi, duk inda ya san cewa Fadima tana zuwa sai da ya je ya duba ba ta nan. A haka ya dawo gida Madina jiki ba ƙwari, ya musu bayanin bai samu ko da labarin wanda ya ce ya ganta ba. Hankalin Ummu ya tashi sosai da jin cewa na ɓata. Aziza kuwa gari na wayewa ta fito falo domin yin breakfast, ta kuma ta sake yin abin da ta niyya a zuciyarta. Ta kai minti 40 a zaune bata ji ni ba kuma bata ji motsi na ba, bana nan. Ta tashi zuwa ciki domin ta gane wa idanunta abin da ke faruwa da ni, domin wadda ya hana ni fitowa yin breakfast tare da kowa. Ganin da Amal ta yi tan kamar tana cikin damuwa da uzuri ne yasa hankalinta ya koma wurin ɗin. Aziza na wucewa ta tura ƙofar ɗakin da nake ciki, sai ta gan shi a buɗe. Kutsa kai ta yi ba tare da fargaban komai ba, sai dai yadda ta ga ɗakin tsaf, alamar ban kwana a ciki ba ne yasa ta fara zargi cikin wani yanayi ba a gidan na kwana ba. Fitowa ta yi da mamaki ta nufi gurin Maman Umar take tambayar ta ina Fadima ta tafi yau. Maman Umar ta ce ita dai bata ganta ba tun da gari ya waye. Amal na biye da ita duk wannan sintirin da take kamar wata mahaukaciya. Wannan abin ne yasa suka gane cewa ita ma bata san inda na nufa ba, sai dai suna zargin cewa akwai nasabar ɓatana da ita ɗin a tare. Amal na mamaki ta yaya za a yi na bar gida ba tare da sanin ko saninta ko kuma Salimat ba. Ga sanin da ta yi mini dai duk abin da za ta yi sai na faɗa mata ko Salimat, saboda ɗaukar ta da nake yi kamar elder sister ta. Salim ko koyaushe yana shiga cikin masallaci, ko Allah zai sa ya ganta a can. Tun tafiya na tafiya aka fara rikicewa. Tafiya ta da kwana 2 Aziza ta shirya ta bar gari cikin ɓacin rai domin rashin samun aiwatar da nufinta a kan cikin da ke jikina. Rashin sanin abin da za su faɗa wa Sharif ne idan ya ce idan ya tambaya na ɓata na, shi yasa kawai suka yi shiru. Ummi ta ce kada kowa ya faɗa masa, su bari ya ƙarisa aikin da yake yi tukunna, duk inda yake zai dawo gida. Tunanin da Ummi take yawan yi ne game da ɓata na yasa nuna mata cewa Sharif ne kawai zai san inda na tafi, saboda shi kaɗai ya san Saudiya da kyau fiye da su Salim. Don haka aka yi shiru, kowa ja baki ya shiru har lokacin da ya dawo zai gane duk inda nake. Can kuma ta ce musu ita fa zuciyarta na bata cewa ina guri mai kyau, ba wani mugun hannu nake ba kamar yadda suke tuhuma ba. Duk wani abin da Sharif yake yi hankalin shi yana wurin iyalin shi, musamman ma ni Fadima, wadda tun kusan zuwan shi ƙasar Spain sau biyu kenan muka yi waya. Abin yana matuƙar damun shi ba kaɗan kaɗan ba a ran shi, gani yake cewa fushi Fadima take yi da shi saboda ya wuce ba tare da wani cikakken bayani ba. Shi din ma dai tafiyan da ya ta zo mishi babu shiri ne, da gari tafiya ta kama shi kawai ya wuce daga can. Amal ya kira yau domin ya tambaye ta, ya ji cewa na yi shiru da yawa, ko lafiya Fadima take, saboda baya samun wayarta. Sai dai Amal ɗin ta ɓoye masa zancen tafiyar Fadima, sai ce mai kawai ta yi Fadima tana nan, wayar tana nan lafiya, to ki bata wayar mu yi magana. Ba ta zama a gida sosai saboda tana yawan zirga-zirgar haɗa jarabawanta ne. Ba wai Sharif ya gamsu da bayanan da Amal ta yi masa ba ne, kawai dai babu yadda zai yi ne yasa ya haƙura, saboda ya nisan da ke tsakanin Saudiya da Spain ya bari sai ya dawo. A gaje ya dawo gida, sai dai kuma lokacin tashi daga mitin ɗinsu ne kawai bai yi ba ya tashi. Sai dai kawai ba wai dan yana jin daɗi a ransa ba ne, haka kawai yake jin tabbas dole da wani abu ya dawo masaukin shi. Ya dawo ne saboda yau san baya jin daɗi. Yana shigowa masaukin sai ya ga an ya ajiye yar jakar shi gefe guda, ya hau kujera, ko takalmi bai cire bai kwanta. Bacci ya kwashe shi a wurin ba tare da ɓata lokaci ba. Bacci mai nisa ya yi, amma wani mugun mafarki yake ta yi mai mugun firgitarwa wadda ya sa shi farkawa a firgice, haɗi da salati da istighfari. Gaban shi ne ya yanke mugun faɗuwa saboda duk duk sekon guda sai ya tuno da mafarkin nan. Fadima ne ya gani a zaune a tsakiyar dokan daji akan wani dutse, ga ciyayi nan koraye shirshir, tana sai dai Tana ɗago kai kuwa ya ga duk a cikin damuwa da fargaba take, hawaye jargab a fuskarta. Wannan mafarkin ne ya tsoma masa zuciya, ya kasa mantawa da shi. Tunani yake, anya ko ba a wani hali Fatima take ciki ba, tunda dai ya san cewa tana cikin barazanan Aziza kowane irin lokaci. Duk yanda ya so mafarkin nan ya fita a ransa, abin ya gagara. Wannan mafarkin da ya ne yake ta tunowa, abin da yake so ya zame masa kamar wani fiba. A daddafe gari ya waye masa, saboda duk yadda ya matsu ya zo Saudiya hankalin shi a tashe yake. Gari na wayewa ko ya gama komai, dama ya gama komai. Jirgin farko da ya taso daga Spain ya sauke shi a Saudiya. Bai tsaya zuwa gidan shi na Riyadh ba, kawai shatar mota ya ɗauka zuwa garin Madina. Shi kaɗai ne a cikin motar. Gudu direban yake sosai, amma gani yake kamar ba tafiya yake ba. Ƙarfe 2 na rana ya masa a garin Madina, direct ya doshi gida. Duk wanda ke gidan sai da ya mamakin ganin Sharif, saboda ba su san da zuwan shi ba a wannan rana baki ɗaya. Duk sun shiga cikin ruɗani ganin shi a wannan lokaci. Kowa da ke gidan sai da ya masa sannu da zuwa a daidai wannan lokaci. Karɓa kawai yake tare da duban duban hanyar da zai ga Fadima. Abinci maman Umar ta gabatar masa kan dining table. Kasa daurewa ya ce wa Amal, wanda take zaune gefen shi a takure, "Fadima kuma fa tana ina?" Amal kallo ta kai ga Ummi don ta ba ta amsa na tambayar da ya yi mata. Yadda ta ga Amal ta nuna masa nesa, shi ya miƙe a daidai lokacin, kamar menene, kamar mai raɗa ce, "Menene ya faru da Fatima, Amal?" A hankali ta ce masa, "Babu komai yayan mu, kawai dai." Sai kuma ta yi shiru, ta kasa ci gaba, ta dukar da kanta ƙasa. Muryar Ummi ce da ya ji daga bayan shi tana faɗin, "Ka kwantar da hankalinka, ka ci abinci kafin na maka bayanin komai." Ya juya gurin Ummi wadda take tsaye, cikin raunanniyar murya yake magana, "Ummi, dan Allah ku mini bayani, dan Allah Ummi, ku faɗa min abin da ke faruwa da Fatima." Ummi ta ce, "Ka yi haƙuri mana, ka zauna, zan maka bayanin komai, zai zo da sauƙi ai." Girgiza kan shi ya ce, "Ban fahimta ba Ummi, har yanzu ina Fatiman take?" Muryar Salim ne ya ji ta bayan shi na cewa, "Wallahi yaya, Fatima ba ta gidan nan, ta ɓata." Da sauri ya juya gun Salim, ya riko hannun shi tare da cewar, "Me kake faɗa? Ta ɓata kamar wata dabba? Ta yaya? Tun yaushe ta ɓata shine ba za a sanar mini ba, sai da na gani da idona?" Shiru duk suka yi, babu abin da yake nanatawa a bakin shi sai "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" yake ta faɗi. Wani irin yanayi yake ji, jiri ne ke neman kayar da shi na sanin abin da zai. Kawai ya samu guri ya zauna, haɗi da dafe kanshi da hannayen shi bibbiyu. Nan da nan idon shi suka kaɗa suka yi jajir kamar garwashin wuta. Duk suna tsaye tsamo tsamo suna kallon yadda ran maza ya ɓaci yau. Salim ya kalla ya ce masa, "Ka mini bayanin komai yadda zan fahimta, don na san ta yadda zan fara bullo wa zancen nan." Salim ya faɗa masa abin da ya sani game da ɓatana. Amal ne ta karɓe zancen da cewa ga abin da ya faru, ta masa bayanin abin da ya faru tun daga wannan rana da aka sa magani cikin abinci. Maman Umar da ta ƙara ba da bayanin ta ita ma abin da ta sani, wani mugun kallo ya musu lokacin da ya ji bayanin su. Cikin jin haushi da takaicin su duka bai ce komai ba, kawai ya tashi ya bar gidan cikin zafin rai da ƙunan zuciya. Salim na ganin haka ya mara masa baya, suka fita kusan a tare lokaci guda. Gidan Salimar suka nufa. Ita ma bayanin da ya masa duk yadda suka yi da Fadima, ta firgita da Aziza ne kawai, amma dai ta ƙara zancenta da cewa ta yi da ita washe gari za ta dawo gidanta ta zauna zuwa lokacin da Sharif zai dawo. Sai ta ji ta shiru. Daga baya kuma Amal ta bugo mata waya take faɗa mata cewa ita fa ba su ga Fatima a gida ba. Shiru ya na wani lokaci tare da nazarin zancenta. Daga gidan Salima da wurin jami'an tsaro ya nufa kai tsaye, ba tare da ɓata lokaci ba aka aiwatar da ayyukansu na bincike. Dawowan Sharif da kwana ɗaya su Salimat suka bar Saudiya tare da mijinta, saboda ta kammala karatunta. Dama karatunta da take ne gashi Allah ya nufa ta kammala. A ranar bai kwana a garin Madina ba, Makka ya wuce kai tsaye. Washe gari duk binciken da za a yi an gama, babu labarin ta samsam a garin Makka da Madina, babu wanda ya ce ya maganta a garin Makka. Hankalinsa ya ƙara tashi sosai domin ya rasa ta ina zai fara bincike. Shin ta Aziza zai fara ko ta Ali zai fara? Wata zuciya ta ce masa dukkan su biyu. Abokin shi Dr. Kamal ya bashi shawara ya fara bincike akan Ali tukunna. Duk iya binciken su sun gano cewa Ali baya zuwa Saudiya har yanzu tun lokacin da ya yi yunkurin sace ne. Suka dawo kan Aziza.
A Dubai ya same ta, inda ya baza mata wuta kan cewa lallai sai ta masa bayani akan abin da ta je yi a Saudiya, bayan ta san cewa baya kasan a wannan lokaci, inda Aziza ta ɗauki zancen da wasa, ta buɗe baki tana so ta masa rashin kunya, amma dai tana da right ɗin zuwa duk lokacin da ta ga dama, ko saboda ya auri wannan ƙwailar ne zai zo ya dame ta. To bara in faɗa maka, in dai akan Fadima ne zaka zo ka tayar min da hankali, zan yi maganin ku dukanku. Kan ta kai ga ƙarisa wannan kalmar, ta ji saukan wani lafiyayye gigitaccen mari kan fuskanta, wadda sai da ta gigice. Shaƙo wuyanta da ya yi da hannu guda ne tare da cewa, "Za ki faɗa min inda kika kai 'yar mutane, Aziza, ko kuma sai na ɓatar da ke?" Fatima ta ɓace a Saudiya, babu wanda ya san inda ta tafi. Zaro ido ta yi jin kalaman shi. "Ta ɓace fa kace?" Ya sassauta shakan da ya mata. "Kwarai kuwa, kuma ke nake tuhuma kan ɓacewarta." Nan ya koro mata abin da Amal ta faɗa masa da abin da maman Umar suka sani na game da ta aikata da yadda ta sa Fadima a gaba. Ta yi mamakin jin cewa a wannan lokacin da ta yi sintiri a ƙofar Fadima duk sun ganta, har ma da yunkurin zuba mata magani da ta yi na zubar da cikin Fadima da abin da ta sa mata a ɗaki duk sun sani. Cikin sanyin murya ta ce, "Ba ita ce ta sace Fatima ba, ta san dai ta yi hakan ɗin, ta san cewa gurin hukuma za a kai ta ƙara. Idan kuma an yi ƙaranta a Dubai, to za su dawo da ita ƙasar ta ta haihuwa, ba za ta ƙara shiga musu ƙasa ba, suna da wannan doka." Ta yi yunƙuri ne don ta miƙe tsaye, ya sa kafa ya tunkuɗe ta, ya sake take ta da nasa kafan. Ƙara ta sa ta dube shi da sauri, sai kawai ta ga ya canza mata tamkar ba Ahmad ɗin da ta sani ba. Muryar ta na rawa ta ce, "Wallahi, wallahi ba ni na sace ta ba. Ni dai na yi yunƙurin zubar da cikinta ne da ta yaudare ni, shine kawai abin da dama ke raina." Wani mugun shaƙa da ya kai mata haɗi da ƙara kai mata wani bugu, sai da idonta suka fito waje don azaba. Tunda take ba taɓa gana mata azaba da izaya irin wannan ba. To wannan kenan. Duk yanda ta so ta kasa ko kuma ta ƙwace kanta, abin ya gagara. Zogi da raɗaɗi ne ya ratsa ta. Kallo kawai kallonsa take yi, kallo kuma shi ma yake mata da nazarin irin ruɗe wanda ya gani a idonta. Ta ce, "Wallahi Ahmad, ka yarda da ni, ban san komai game da batan Fadima ba." Cikin wani irin zafin rai ya sake ta da hutun da yake tare da cewar, "Bara in faɗa miki Aziza, muddin bincike ya nuna mini cewa da ke a cikin wannan zancen, to wallahi ko kaɗan ba zan raga miki ba." Bai ƙara koda sekon ɗaya bai juya ya bar gidan cikin fushi. Nan Aziza ta rushe da kuka mai tsuma zuciya. Ta yi da na sani, ta yi da na sani ga shirin da take niyan aiwatarwa akan Fadima. Wani sabon kuka ne ya ƙwace mata, inda abokin shi ne ba shi shawara ya koma Saudiya ya bincike akan duk yadda za a iya gano inda Fadima take. Su Amal kuwa su rasa gane kan ɗan uwansu tunda abin nan ya faru. Ya koma musu kamar mahaukacin zaki. Jami'an tsaro ne suke ta sintiri a gidan shi wannan lokaci. Duk wani wadda ke tare da shi ya san irin ƙaunar da Ahmad yake yi wa Fadima. Ana cikin wannan hali aka bugo masa waya daga Najeriya cewa jikin Hajiya tsohuwa ya tashi. Baki ɗaya suka tattara suka zo Najeriya don duba jikinta. Kwana 2 ya koma Saudiya domin ci gaba da bincike. Nasir, abokin Dr. Kamal, ma'aikacin 'yan sandan ciki ne, ya ba da shawarar zuwa ma'aikatar tafiye-tafiye domin a duba. Sharif ya san da cewa Fadima ba za ta iya kai kanta gida ba, saboda tun tana 'yar ƙarama aka shigo da ita Saudiya aka baro Najeriya, don haka da wuya ta iya komawa garin su. Ganin cewa Nasir ya nace ne yasa suka je ma'aikatar tafiye-tafiye ta ƙasar Saudiya baki ɗaya. Sunayen waɗanda suka yi tafiya a wannan ranar ne da wannan date ɗin aka fitar musu da hotunansu. A Madina suka fara bincike, ba su yi nasara ba, suka tafi Jidda. Ganin ko a Jidda ma ba su yi nasara ba ne yasa ya ce su bari kawai, domin shi dama ya san ba zan koma gida ba. Dr. Kamal ya ce dole mu je Riyadh mu ƙarisa bincike. Binciken farko ya nuna musu hotona da na Aisha da kuma ranar da na bar gida da ranar da na bar ƙasar Saudiya zuwa ƙasa ta Najeriya ta haihuwa. Wannan takaitacce kenan. Tunda na zo garin Dogon Daji ban fita ko nan da can ba, ina gidanmu, koyaushe ina tare da innarmu. Muna cikin hira tana bani labarin abin da ya faru bayan tafiyata. Duk zaman hiran da muke da innata bata taɓa tambaya ta goma komai a game da cikin da ke jikina ba, ni ma kuma ban taɓa mata bayani ba. Ban san ta ya zan yi rashin kunyar faɗa mata zancen cikina ba. Shiru kawai ne kamar yadda ta sa mini ido, babu wannan zance tsakaninmu. Yar uwata Mariya tana matuƙar ƙoƙarin kula da ni wajen farin ganin farin ciki na. Kusan duk wani ɗawainiyar mu ita ce Mai yi ba tare da ta gaza ba. Hafsi ce ke bani mamaki idan na tuno da yadda take nuna min tsana da kyara da mugun hali ƙarara. Mariya kan ce min na fita daga batunta, ba laifinta ba ne, ra'ayin mutanen gidansu take bi, shi yasa, dan ta san halin su sare da iya ƙulla sharri. Wannan takaitacce kenan, wanda kuma duka duka a nan nake cewar alhamdulillah. Nan zan dakata cikin kashi na 32, mu garzaya zuwa kashi na 33 wadda zai zo ba da jimawa ba.